To, a kalmar dangale wando ban fahimci me yake nufi ba.
Misali
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya yi umarni da kada mutum ya bar tufafin shi su ja ƙasa. Ya yi umarni da kada ya bar tufafi su wuce idan sawu. Ma asfalal ka'baini min al-izari fa huwa fin nari. Duk abin da yake ƙasan idan sawu biyu na izar, watan abin da ake sawa a ƙasa. Izar ainihin shi shine dan gyauto da ake naɗawa kamar zani, ake ɗaurawa a ƙasa ɗin, rida kuma wanda ake sawa a sama. To duk abin da ya wuce a ka'abai, kaga anan duk da hadisi ya ce izar, amma ko rida ne ya shiga ciki, ko da yake wani hadisin ya ce man jarra thawbahu khuyala'a. To kaga anan wato mutum ya ɗage tufafinsa shine abin da ya dace da fitra, shine abin da ya dace da tsafta, musamman irin wanda suke rayuwa a sahara, wuraren da suke idan aka bar tufafi ya na jan ƙasa, wuri ne da ƙura da sauransu, zai zama ya zama watan wani nau'i na ƙazanta. To haka kuma wanda suke da karanci, watan irin lokaci wanda yake tufafi wasu abubuwa ne wanda suke suna da karanci ƙwarai. So mutum ya zama ya bar tufafin shi yana jan ƙasa, yana shiga ne na masu alfahari, shiga ne na masu mulki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan alfaharin yake nufi. So da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa abu yana kinaya zuwa ga wani. A nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asfalal ka'abaini min al-izari, a can da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra thawbahu, kinaya yake yi da girman kai. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, yace inna ahada shaqqai izari la yastarhi illa an ata'ahada dhalika minhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Yace gefen tufafi na ɗaya yana jan ƙasa, in na dago nan sai nan ya sauka, in na daga nan sai nan ya sauka, sai dai in ka ce in tattara biyun duka in nade ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ai kai ba dan girman kai kake yi ba. Saboda haka a nan addinin musulunci ba yana umarni da zahirin kawai daga tufafi bane, a'a, yana umarni da rashin girman kai ne. Kamar can wajen gyara kabari ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ai taswiyan kabari, ba ana umarni da zahirin kawai a gyara kabari a satta hashi ai kaza, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni da kyautata aiki ne. Wato duk abin da zaka yi, ka yi shi da kyau, ko da ko mamaci ne zaka sa a ka rufe shi, wanda a zahiri kaga baya bukata. In har zaka gyara wa mamaci gidansu, to ina gidan mai rai? In an daura maka gina gida ga mai rai, shi kuma ya zaka gina? Idan har wanda ya rasu zaka gina masa gida, ka kula mashi, ka gyara masa haka, to ina ga rayayye? To haka kawai misali hadisin saukan Allah subhanahu wataala zuwa sama ta ɗaya, kaga hadisin abin da yake nufi kawai yake koyar da mu mu ƙara himman ibada a wannan lokacin, mun ƙara kusanci da Allah. To amma sai wasu suka shagala da tunanin Allah yana baro wani waje ya dawo wani waje kaza haka, sai aka shagala da gardama akan yanayin zuwa da komawa da sauransu, maimakon a tashi a mai da hankali akan ibada. Shi kuma wannan hadisin kinaya ne, Balarabe da an gaya mashi wannan mai salika ta larabci ta asali, Balaraben gaskiya, da an ce mashi haka ya san kawai ana nufin cewa lokaci ne da ya kamata ya tashi ya ƙara himma wajen ibada. To haka shi ma man jarra thawbahu khuyala'a, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi zaka je yana faɗa maka, ko da yake hadisin an ruwaice shi mawqufi, an ruwaice shi marfu'i, riwayan shi marfu'i akwai magana akai, to amma dai hadisi ne zai karfafu da wasu abubuwa da yawa. Kul ma shi'ta walbas ma shi'ta ma akhta'aka shay'ani, wani lafazi ma akhta'atka khaslatani, sarfun wa mikhyalatu. Ka ci abin da ka so, ka sanya tufafin da ka so, matukan abubuwa guda biyu ka kauce masu: almubazzaranci da girman kai. To waɗannan su ne manzan Allah sallallahu alaihi yake korewa a cikin mutane, almubazzaranci da girman kai. Amma ba wai ana umarni ne da kawai mutu shikenan addinin mu mu koma addinin kushu, tunanin mu ya ina daidai ina ka aje wando, ko daidai ina ka aje riga, ko da zuciyar mu yana cike da girman kai da jin mun fi wasu. Addinin musulunci shi yasa nace yana muhimmanta zahiri, amma ba muhimmanta zahirin da yake kaiwa a cutar da batini ba. Watan addinin musulunci ba addini ne wanda baya muhimmanta zahiri ba. Shi yasa za a ga abubuwa da yawa na mutunci, idan mutum ya yi wani abu wanda yake na zahiri, za a ce ya saba da muru'a. Kamar yanzu a cikin mutanenmu, duk da ba sharaɗi ba ne mutum ya sa hula misali ya tafiya. Ko a banza Allah sallallahu alaihi wasallama zaman da yayi kansa a buɗe ba hula ko ba rawani ya fi yawa akan zaman da ya yi kansa da rawani ko da hula. Amma a cikin wasu al'umma, wasu al'adu, sanya hula ko rawani cikan muru'a ne. Saboda matsala ce ta muru'a, matsala ce ta me mutane suke kallo a matsayin cikan muru'a.
A tsakaninsu. To idan wannan abin yana cikin abubuwan da suke cikin muru'a, to ya kamata a kula da shi, ya kamata a girmama shi. Cika ne, watan su abubuwa ne wanda suke a cikin addini ana kiransu kamaliyat ne, watan suna cikawa ne, sunan ne kamaliya, watan wanda suke cikawa, ba sunan ne wanda suke a wato suna da alaƙa da asalin addini ta babin i'tiqadi ko asalin addini ta babin ibada. Allah ya taimake mu.
Na'am. Akan kallahu, duk da yanayin lokaci, mata sukan sa hijabi yana taɓa ƙasa, kuma sukan kafa, waɗansu suna kafa hujja da cewa ai bayan watakila idan ya taɓa wani abu kan mai kama da najasa, idan suka tafi gaba kuma zai koma goge wannan najasa.
Hadisi ne ingantacce a cikin Bukhari da Muslim. A wata mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina zaton Ummu Sulaimi, ta ce masa: "Inni imra'atun utilu dhaili wa amshi fil makanil qadr." Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Yutahhiruhu ma ba'dahu." Ta ce ni mace ce wacce nake tsawaita wato mayafina ta baya.